Mutane da na masoya, ina da masoya gwargwado, suka zo suna ta kawo gaisuwa, ana gaishe ni. Na ce to kar ku damu, wanda ya kamata ya ganni a wannan guri ya gani, don haka ku je ku yi harkokin ku.
Kai kaɗai gayya.
Ni kaɗai haka na tafi. To abin da zai ɗaure maka kai, ba zan manta ba, Allah ya ji kan maraya makaɗinmu ne a da mai kuɗin maroƙinsa, shi ma Allah man rasuwa, suna ma ɗan gidan sarkin baka na Tudun Wulli, Rabi'u kiɗa. Na leƙa, na miƙa mai, na mai liƙin ₦5. Tun da suka hango ni sai suka taho kaina, suka kai suka dawo kaina suna kiɗa. To ka san harkar mu ta farauta da mu kullum da cika baki da kuri, haka ake yin sa gwargwado kwa da irin abin da zai iya. Tun da aka taɓa ni ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. Irin abin nan da ake cewa tari ne ta da har miya. Wasu fana asibiti a wannan lokacin da muke yi kwanci. Na cika bakina na more, kuma ga waɗanda za su iya koma meye a kaina suka kuma kasa komai. Wanda abin da har abada ba zan manta ba, na fito daga yamma da fili ina kallon gabas, Safiyani mai shayi ya zo ya na ji ya taɓa ni a baya. Na ce me ya faru? Ya juyo ya ce shigo fito. Na keto mutanen na fito, ya ce ai duk gani ne abokan gabanmu ne, duk nan tsaye ne kake gabansu. Na ce to ai ka ji abin da ya sa na fito inda mai iya wani abu. Na ce to yanzu ma sai ga Isiya marigayi, wani Isiya Ustaz. Na ce to abin da za mu yi, mun zama mu uku. Na ce to tunda alwashi ne aka bari cewa wanda duk ya zo sai dai ko uwarsa ta sake haihuwar ko ne gudu, to ma ga abin da cikin mu ɗaya zai faru. Na ce maganar mu bar garin nan yanzu ba ta zo ba. Hakan kuma aka yi. Sai bayan sallar isha'i sun gama duk kewaye kewayensu sun kuma kasa komai, kana muka kamo hanya muka to. To kaga wannan gabar idan akwai tsoron me zai faru akan mutum ba zai iya yin wannan ba.
Ba zai iya zuwa ba. In ma zai je to dole sai da gayya.
Ya san mataki sai ya yi gayya.
Maimakon a ce ka yanda ka je kai kaɗai.
Alhamdulillah. Kuma ba zan manta ba, Allah ya bai Alhaji Mudi Hakilis lafiya. Mun taɓa tafiya fito shi mun dawo, na aje mota ta a gidansa ni kaɗai na dawo, na zo da Wanau, na tarar da mutane da motoci kamar ƙasa, aka tsaye da ni wayan wayan na ja na tsaya. Me yake faruwa? Aka ce fashi ake a hanya. Na ce to ni dai gida zan tafi kuma ba zan fasa ba, Allah kuma ya kiyaye na tafi. Ashe duk wanda ya yi irin wannan cika bakin kamar yadda na yi, tun da abinka da dare ga danjan mota da ya tafi wajen gidan kajin nan na can ƙarshen Dawanau, sai a ga ya sa su gina ya faɗa cikin gidan mai. Ka fahimci? Mutane na ta kallo, suna ta kallo na har danjan mota ta ƙule, aka ga babu inda na tsaya. To Wallahi ni kaɗai ne ba kowa.
Kuma lokacin kai kaɗai ne ko da wasu?
Kuma a wannan rana an bani tabbaci gate biyu barayin suka yi daidai wajen kwa wata ɗorawa inda custom a road safety ne a custom ke zama a da. To ni dai haka na je na wuce, na dawo gida, ina nan sai wani babanmu akwai wata marganya goshi mai kashi a ƙofar gidanta, sai ya ji da an yi magana an magana fashi sai a yi labari na. A'a.
To a lokacin abin da mai kallo da saurare zai so ya ji, a lokacin da ka je shiga baka gansu ba ne ko kuma ka
Ni wallahi ba, ni wallahi ban ga kowa ba. Ina faɗa maka da babban murya. Ai in Allah ya amince ba wani wanda ya isa kuma ya iya sa wani abu ciki. Kusan na sha faɗa abubuwa da dama na sharri na musiba, kusan tsoron ma mu su same su suke yi, sai abu ya zama dole mu ritsa kuma Allah ya ba mu nasara a kanta. To a wannan lokaci dai shi wannan babanmu ya ji magana ta yawa kuma ana raba magana da fashi, sai gashi gidanmu. Ina ina aka ce mai gani na zo, ya ce me yake faruwa? Na ce ai kaji kaji baba, na wuto ne hanya ana fashi, ni dai na tuhowata. To ikon Allah akwai wani marigayi wani dan sanda dan liman, Allah ya masa rasuwa, shi ma sai gashi ya zo yake ce min ai lokacin da ka wuce na ganka motar mu da mutane, motar haya, tunda yana aiki lokacin a Kano. Sai ce su ɗan mota suka ce ga wani can ya wuce mu bi shi. Ya ce a'a, shi in ni na tsaya na ce ya shigo mota ta ya tabbata zai shigo, amma ba zai bari in je in wuce lafiya su in ba su cikin musiba ba. To hakan kuma ƙudurar Allah aka yi na wuce lafiya lau, babu wata matsala. To kamar yadda nake faɗa, abubuwan da na san cewa ni kaina daga baya ina auna su a matsayin an gamu da kariyar Ubangiji, Allah ya kiyaye ya tsare. Na taɓa faɗa maka wani lokaci ko kuma ban faɗa ba, za mu tafi Maiduguri farauta.
Mun tsaya gidan marigayi Alhaji Alkwara, aka yi zumunci. To mun wuce Potiskum wajen Ganjarma, muka tadda ainihin mutane su ma da motoci, aka ce ai fashi ake. DPO Bala muna tare da shi, ga former rector Malam Yusuf Silagaya Babba Bauchi, ga su Malam Nafi, ga former commissioner na shari'a lokacin Kwankwaso, Malam Balaraba Rogo, su Alkasim, haka dai iyayen mu mota biyu ce. DPO ya ce menene shawara anan? Na ce labai, shawara ɗaya ce kawai, mu fito da makamai mu tunkari mutanen nan, rai gare su rai gare mu, mu je a haɗu a yi abin da za a yi. Ya ce to kuma hakan yayi. Don haka ni ke jan motar DPO, shi kuma ratta su suka biyo mu a bayan mu, na shiga gaba na rataye bindiga, su suka biyo mu. Sauran jama'a masu motoci muka ce to su biyo mu daga nesa nesa su ga yadda za mu kare. To ni dai nan ne na fahimci duk yadda aka yi wannan barayi suna da informer, domin a yadda suke yi mun tafi mun ga mutum da mota a guje ya dawo yana cewa yanzu nan ya tunkare su, ya juyo da gudu ana fashin. Amma wallahi muka je gurin muka rasa su, ba mu da su ba. Kuma nan muka tadda wani alarama, motarsa ta yi faci da matarsa, hankalinsa tashe, sai da muka tsaya ya ɗaga, muka ɗaga mai tayar ma ya sa safaya, kana muka kama hanya muka tafi da shi. To kaga irin wannan wani abu ne wanda ba zan iya cewa abin da ya shafi harkar tsoro in danganta kaina da shi ba, amma ba zan ce ni cikakken jarumi ba ne da waɗanda suka fi ni suka mahaife ni a wannan harka, amma dai na san nakan tunkari abubuwa iri-iri wanda ba kowa zai iya tunkara su ba. Wannan shine a taƙaice.
To musamman a lokacin da su waɗancan abokanan adawa suka ci alwashin in dai ka zo sai dai ka taka da kuma ka zo ka tsinci yanayin da suka tsinci kan, saboda sau tari wani sa'in zaka ga mutumin da kake ganin ya fi ƙarfin kan yi ƙoƙari ka haɗa wata alaƙa da shi ba don ko da don samun irin sirrin da yake tattare da shi. Su waɗancan abokanan adawa bayan an gama kuma ba wanda ya nemi wata ƙulla sabuwar alaƙa da kai?
A wasu duk mun haɗa ma zumunci ana tafiya tare. Ai ka san rayuwa. Kuma ko wannan harkar neman sarautar nan a baya bayan nan, ai an rinka gayya yadda ya kamata. Kuma ba ina faɗa don alfahari ba, na sha faɗa na ce ni ina ɗauka har yanzu a waccan gayyan ma ban ɗauki ina namiji ba, domin dai ba zai yiwu a ce kana farauta ka amsa sunanka na mafarauci, ana fashi gidan makocinka kana kwance baka ga ba da gudunmuwa ba, kuma ka ɗaukan ka a namiji. Fita farauta ba ita kaɗai ce take fitar da mazakutan mutum ba. Kamata yi kai ka ba da gudunmuwa a matsayin baiwar da Allah ya yi maka. Musamman mu na sha faɗa, in ka ɗauki yadda Allah ya halicci bayi, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. To kowanne baiwa da Allah ya ma mutum ɗaya daga cikinmu, to yana nufi ne ya taimaki al'ummarsa da ita, ya ba da gudunmowa da irin baiwar da Allah ya mai al'ummarsa, ba ya amfani kansa shi kaɗai ba. Daidai da maita, za ka ga mutane da yawa mayu sukan taimaka ne na su ga cuta a jikin mutum kuma su bashi magani. Haka maɗora, haka masunta, a fada a ruwa su fito da mutum. To kaga mu ma a gabar jarinta, to kamata ya ce duk inda matsala take kana kusa, makoci ya kira ka ya ce fito ga matsala, kamata ya ka fito ka taimake shi, ka gwada irin baiwar da Allah ya maka. Wannan shine da shi.
To mu kalli makamancin tambayar da ita Hajiya Zara ta yi. Wani abu ne kuma yake faranta ma rai in ka kalli kanka a iyakacin shekarun da aka kwashe a harkar farauta?
To farin ciki bai zai iya kantu ba a irin abin da Allah ya man. Na farko dai tabbas harkan mutum daga farauta ya zuwa gidan biki ya zuwa harkar siyasa, to ba abin da zan ma Allah godiya, musamman da babu inda na taɓa kai wani ko aka kashe ko aka nakasa. Duk inda muka tafi da mutane ko da ina muka dosa, cikin ƙudurar Allah, Allah ya lamunce mana, muna kuma ƙara roƙonsa ya ƙara lamunce mana, za mu je lafiya mu dawo lafiya. Wannan farin ciki ne wanda zan miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ba dabaran mu bace ba yin mu ba ne. Kamar yadda nake faɗa, na faɗa mata ran nan na baya bayan nan, babu kamar harkar yadda Allah ya ƙaddara man neman sarautar nan, kuma muka gamu da wasu ma suna nema. Kuma dama wannan shine cikan mutum, ita ce kuma cikar daraja. Ko ba komai in an ce kai kaɗai ke nema, to za ka ga abin ba ma armashi zai yi ba.
Masu a iyayenmu na da suna ɗauka cewa ko aure kake nema, in kai kaɗai ne to ka kiyayi mata. To hakan kuma aka yi. A baya kusan mu huɗu muka fito nema, aka zazzage wasu ka biyo ni, kuma aka bar muka tsaya da mutum ɗaya. Shi ma mutum ɗaya, Allah cikin ƙudurarsa an yi zama na ai maslaha. To ka san rayuwa, ba za ka iya hana mutum ya faɗi abin da yake so ba ko ya yi abin da ya ga dama. To amma dai Allah cikin ƙudurarsa, daga yadda aka haɗu aka yi abubuwan da aka yi har Allah ya ba mu nasara, wanda wannan nasara ta zauna min a rai, ta kuma sa ina ma mai martaba a Alhaji Nasiru Ado Bayero, Sarkin Bichi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya baiwa mai babban ɗaki lafiya, godiya mara adadi, domin ya gamsu da irin shawarwari da aka bashi na matsayin na cancanta, kuma zan ba da gudunmuwa, kuma na ba da gudunmuwoyi iri-iri a baya. Ba maganar Bichi ake ba, ba maganar Kano ake ba, maganar ƙasa ma baki ɗaya. Kamar yadda na faɗa maka, ba abin da dai za mu ce ma Allah sai godiya. Musamman ranar Alhamis aka kira ni 4 saura, aka ce gobe ka zo a yi naɗi. Wannan abu ya canza min tunani duka, domin da masu rantsuwa ma cewa ba ni za a yi ma ba, wanda wannan ya sa na je na sanar da mahaifiyarmu, ina shiga ɗaki ni kai na farin cikin sai hawaye rinka zubar ma. To wannan farin cikin na wannan baya bayan nan, to shine ba zan iya manta da shi ba. Kuma alhamdulillahi gashi ba daɗe wannan ko satin jiya na faɗa, an tabbatar mana da certificate na wannan naɗi, wanda shi kansa mu ne ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kai mu ga wannan nasara.
To musamman kusan a hirarrakinka na baya kana maganar shekaru sun ja, shekaru sun ja. A yanzu ban sani ba, akwai magada ne ko musamman wasu daga cikin 'ya'yanka ko wasu daga cikin wanda suka samu horo na musamman, musamman kan irin jarumta da kake da ita?
To gaskiya na ga wasu sun fara ɗan karambanin shiga harkar. Kamar yadda na faɗa maka, na sha faɗa wa mutane, wannan harka ba na ɗaukar ta a matsayin sai gadaji zai yi ta. Kowa na iya shiga kuma ya yi abin da ya kamata. Amma a 'ya'yana, ina da 'ya'ya 16 yanzu, kuma alhamdulillahi wasu na biyo ni daga cikinsu domin suna ganin irin yadda muke tafi da al'amuran nan, tunda ba abu ba ne na son zuciya ko na rashin gaskiya. Na ga da kansu suna ɗan fikin, suna ɗan ɗauka, suna biye da mu. To wannan wani abu ne wanda ba zan manta ba, zan ce ba ni da magaji ba, amma dai ba zan iya fitar da mutum ɗaya cikin 'ya'yana in ce wannan shine zai iya gado na ba, ba zan iya sanin haka ba sai gun Allah kuma abin da Allah ya
Masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zuwa muku kai tsaye daga tagwayen tashoshin Rahama Radio da Rahama Television, inda muke tattauna tare da Sarki Rabe.
To
So masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da dawowa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, wanda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattauna tare da Rabi Ahmad Kanti, wato Sarki Rabe Bichi, mai dawan Bichi, musamman kan abubuwan da ya danganci wasu daga cikin saƙonni da muke duba wanda masu kallon mu tare da sauraron mu suka turo, wanda kuma alhamdulillah wancan kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun dan duba wasu daga cikin, zan ma cikin yadda Allah za mu dora. Wannan saƙon na Awal A Mai Nasara ya ce, gaba dai gaba dai Rahama Rediyo, Allah ya tsaya muku, don haka kullum ku ci gaba, muna tare da ku daga nan Bakin Ruwa, kuma muna yi wa Sarki Rabe fatan alkhairi da fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka shi.
To amin, gode.
Wannan ma saƙon ya ce, salam, masha Allah, amma sauti baya fita duk sosai, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Salihu Sa'at. Salam, fatan alkhairi, muna yi wa Sarki Rabe Bichi barka da shigowa, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya. Sako daga Abubakar Laskai Dawakin Tofa.
To amin, na gode.
Ya ce masha Allah, wannan abu yayi. Sunusi Sale Ibrahim, Allah ya mai da sarki gida lafiya, ina kallon ku daga Agun Agari Owomi, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Usaini Tafida. Ma'aruf Mai Zawa Ciki ya ce, salamu, Allah ya ja kwanan sarki, ya kara sarki lafiya. Wajen haɗin farauta, ya yake yi wajen haɗa farauta da mukamin sarki dawa na fada, ga farauta kuma ga fada?
Sako daga Ma'aruf mai zuwa ciki.
To alhamdulillah. Akwai buƙatar bashi amsa?
A akwai buƙatar da ya tambaya aiki haɗawa.
To ai ba fada kawai ba, gani ina aikin gwamnati.
Shine ai zan ce ta farkon shirin mun magana kai ma'aikacin gwamnati ne sama da shekara 32.
Yanzu 33.
33.
To ka san dai akwai hutu na ƙarshen shekara wanda ake iya ɗauka wanda suke zama kwana 30. To ina amfani da wannan damar in yi farauta, kuma musamman Asabar da Lahadi shi ma ina amfani da wannan dama in yi farauta. Idan kuma ta kuke, to nakan rubuta casual wanda baya wuce dai kwana 3, wanda sai in amfani da damar in fara kamar daga Laraba, Alhamis, Juma'a har kuma zuwa Lahadi, wanda duka ma'aikata ta sahale man saboda sanin irin gudunmuwar da na ba da, ba wai iya ni kaina ba, har ita hukumar makaranta ana bata gudunmuwa wajen tsaro da sauransu. To kuma masarauta gashi duk da Allah ya kawo wannan damar, to ita ma takan yarda cewa tunda a magana ce ta sarkin dawa, to inda ya farauta ta kama su ma su kan yarda da amincewarsu a yi. Duk da yanzu ma ina son yi amfani da wannan dama a yau ɗin nan da muke magana, Laraba, ya zama 3 ga wata na watan 3 na wannan shekarar. To insha Allah ta'ala bayan na ban nan komai dare za mu tafi ainihin Niger. Muna da farauta ta ƙasa wadda bara mun sata, kuma yanayi na sha'anin corona ya zo muka ɗaga, muka sanar da mu da Katsina da Jigawa duk muka sanar mun ɗaga ta. To yanzu ma insha Allah ta'ala ta dawo, kuma za mu tafi a yau ɗin nan komai dare in Allah ya so yarda.
Wato daga nan sai can.
Daga nan sai can.
Ai ni ma zan saba.
To alhamdulillah. Wanda insha Allah ta'ala
Zai wakilcin mai kallo da da saurare ni ma a tafi da ni in kawo muku tsarawa.
Ya kamata, kuma jama'a ce daga jihohi za a haɗu, hama daga wajen ƙasar nan mutanen Nijar za su shigo. Mu dama tsarin farautar mu haɗin zumunta shi fi kowanne abu muhimmanci. Ba magana ba ce ta an ƙwalla fare dole sai an samu nama. A ƙulla zumunci kuma a tattauna, a taimaki juna ta hanyoyin da ya dace. To insha Allah ta'ala a yau ɗin nan a shirye muke da tafiya, muna kuma gayyatar dukkan wanda Allah ya bai mu iko to ya biyo mu, duk da mun gama tsara yadda za mu yi tafiya, amma ko yanzu inda mai bin mu yana iya bin mu, muna shirye da izinin Allah.
To ga wani Ai kun samu gani.
To alhamdulillah, ba ka da matsala malam.
To wannan ya ce direct, ina ganin ku da Bichi, yau ma ina tare da ku, Usman Lawan Bichi, fatan alkhairi ga Sarki Dawa.
To na gode.
Inyas mai gida gyaran ya ce fatan alkhairi a koda yaushe. Sai kuma wannan saƙon ya ce salamun, yanzu haka muna sauraron ku daga Ikejan Lagos, muna yi muku fatan alkhairi, sako daga Abubakar Alias.
Alhamdulillah.
Fatan alkhairi daga Lawiza Muhammad, ta ce yaushe za ku gayyato mana mata ne cikin shirin Maza Gumbar Dutse? Na ga kullum maza kuke gayyatowa, mu mata muna buƙatar a gayyato mana mata yan uwan mu jarumai domin mu ga jarumtar su. Sako daga Lawiza Muhammad.
Wannan insha Allah ran nan wani ma yayi wannan magana, kuma a shirye nake. Muna da Hajiya Ige a gidan Dan Kurjan, wadda da ita ake shiga wajen fada da barayin nan a Zamfara. Lokacin da kuka shirya, in Allah ya soya da za a gayyato su. Muna da mata, Allah ji kan Maimuna Santana wadda take yar Funtuwa, Allah ya mata rasuwa. To haka dai muna da ɗaiɗaiku waɗanda insha Allah ta'ala in dai an buƙata to za mu iya zuwa da su.
To ba matsala insha Allah. Lawiza, kamar yadda kika ji sarki ya alƙawari, za mu nemi musamman a kawo mana wasu daga cikin matan su ma mu tattauna da su nan gaba. Maza Gumbar Dutse, sannan ku da ƙoƙari, sako daga Abu Umar. Ibrahim Bawa ya ce ina muku fatan alkhairi. Sai kuma wannan saƙon ya ce da fatan za ku karo mana sauti domin ba ma ji sosai, sako daga Adamu Yahaya, Gunduwawa, Kano. To Malam Adamu, muna godiya, kuma insha Allah za a ƙara sauti. Bashir Bakanike Janareto Tudun Wada ɗan kare ya ce fatan alkhairi. Wannan ma ya ce muna tare da ku a kodayaushe daga Rome, Italy, Ibrahim Nigest.
Alhamdulillah.
Wannan daga Italy ke sauraron.
To fa, to alhamdulillah, muna
Fata alkhairi gare ku da fatan za ku tashi lafiya, sako daga Usman Alhaji Sauna. Sani Ali Abdullahi ya ce Allah ya jagora, Allah ya taimaki sarki, wallahi sarki yana burge ni, dan Allah ku taimaka ku bani lambar sarki domin kulla alaka in dinga gaishe shi lokaci zuwa lokaci, sako daga Sani Aliyu Abdullahi. To shi ga roƙon dai.
To na gode, ba matsala, lamba ta ba mai wahala ba ce.
Wannan ya ce masha Allah, ina tare da ku daga Gabon, Sani A Aliyu AP.
Muna godiya. Ibrahim Umar Ibrahim Sallawa ya ce fatan alkhairi, ina taya sarki muna bisa wannan sarauta da aka bashi, da fatan Allah ya taya shi riko. Umar Zazzafa Bunku da ya ce fatan alkhairi babban yaya, muna tare da ku. To muna godiya. Ɗan Lami Soni Dagar ya ce Allah ya mai da sarki gida lafiya. Usman Shahuddin ya ce ina muku fatan alkhairi. Bahari Yahaya ya ce Allah ya ƙara lafiya sarki. Nasiru Tasu Ciro Mashima ya ce na fatan alkhairi.
Muna godiya.
To waɗannan kusan wasu daga cikin saƙonni kenan. Wannan ya ce salam, fatan alkhairi gare ku, muna jin daɗin kasancewa da wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, kuma da fatan sarki zai shirya mana wata gagarumar farauta ta ƙananan hukumomi 44, ba don kuma don zaluko mafarauta masu tasowa da kuma mafarautan da za su ci gaba da riƙe kambu kamar yadda sarki ke cewa shekaru sun ja. Sako daga Hamza na gaske Saunar Kawaji.
Ba matsala, insha Allah wannan ba matsala, a shirye muke.
A haɗa farauta ƙananan hukumomi
44. Dama mun taɓa yi a Bici kuma aka yi ta, wadda ina dai jin a nan Kano ba a taɓa haɗa farauta ta haɗa ɗan mutum kamar yadda muka haɗa ba. Mun yi wannan farauta a dajin Kunsukuri. To insha Allah kamar yadda ya buƙata za a yi ƙoƙarin hakan insha Allah.
To wannan ma ya ce salam, fatan alkhairi ga Sarki Rabi Bichi. Hakika Sarki Rabi Bichi jarumi ne, mu mun shaida musamman a wasu daga cikin wasanninsa da muke zuwa. Sai dai za mu buƙaci musamman sarki ya nuna mana wasu daga cikin abubuwan da yake nuna na bajinta a lokacin bikin farauta a cikin wannan akwatin talabishin. Sako daga Awal A Gunduma.
To ai abin da za a yi kamar yadda na faɗa, Malam Zahradin, an yi kuma. To bari mu ga dai abin da tun da ba gama aka yi ba inda lokaci.
Wannan ce fata alkhairi ga Sarki Rabi Bichi, shin wani tasiri makaɗan mafarauta suke yi musamman ga sarki? Na ga duk lokacin da ake makiɗa har wata tsima yake yana fidda wasu abubuwa. Sako daga Ibrahim Lawan.
To ai ina ganin wannan amsar taka kai ma mai sauƙi, kai ma zaka iya bayo kanka. Tasiri na mafarauci makaɗi ya masa kiɗa ko ya ziga shi, a yana ƙara masa karsashi, yana ƙara sa ya kuma yi abin da ya kamata. Yanzu dai gashi kamar yadda kuke gani, a wannan magana ce ta Shafi'u, Allah ya ji kansa, maroƙin ya mutu. In kula da yadda taron nan yake yau shekara 26, kusan in ka kasa kusan uku, kusan babu kaso biyu wanda Allah ya masa rasuwa. Ga yanayi na irin yadda wasan da na yi a wannan lokaci, na kan furzar da wuta ta baki akalla ina iya minti 30 zuwa awa ɗaya. Kuma wutan nan wuta ce ta gaske, za ta fita ta ainihin ƙona ka, ko kuma inda taba kamar sigara haka ka kunna. To duk irin waɗannan abubuwan wani abu ne wanda ko ba komai ya sa yakan sa idan makaɗin ya motsa ka, kai ma ka saki jiki ka ji daɗin yin abin da ya kamata. Wannan makaɗa namu ai mu mun zama kamar tip da taya, Allah ya haɗa mu kuma haka za mu ci gaba da haƙuri da juna.
Wannan saƙon ya ce salam, fata alkhairi ga Sarki Rabi Bichi, zan so in ji wane ne babban aminin Sarki Rabi Bichi a garinmu, wato garin Malam. Sako daga Lawan garin Malam.
To a garin Malam ba ni da aminin da ya kai Alhaji Awul Ƙaura, wanda tun ana ba sulhu muke tare da shi, zai yo shiga farauta, Allah ji kan Hamisu Haro a Hamisu wannan na ɗan gora, za su taho da shi su yo shiri a hargi su zo muna zumunci. To garin Malam dai kab ba ni da amini kamar sa, kuma ban da masoyi kamar shi Shagari, shi kuma ɗan gidan Adahama. Yawwa, shi kuma gadarsa ne, wanda mahaifinsa shi muka yi mu'amala, ya nuna min ƙauna yadda ya kamata. To shi ma kuma gashi ya bi sahunsa. Wannan shi ne.
Wani ce salam, fatan alkhairi, caucau alabuɗa, gaskiya yanzu babu maza, domin mazan duk kun ƙare, sai iya wanda suka rage, domin mafi akasarin mafarautan yanzu duk yawanci shaye-shaye suke. Mai sarki zai ce musamman dangane da mafarauta na yanzu wanda suke amfani da abubuwan ƙwaya? Sako daga Mujahid Waratallawa.
To alhamdulillah, Wannan kullum saƙonmu yanzu haka muna tare da ainihin sarkin dawan Bichi Local Government, wato na Alamu Baban Gala, wanda shine bardan sarkin dawan Bichi, masarautar Bichi, wanda kullum ƙoƙarinmu mu tabbatar cewa mutane sun fita daga wancan tsari wanda ake mana kallon ba mutanen kirki ba, tun daga abin da ya shafi a yi shaye-shaye wanda muna son mai maganinsa da izinin Allah, ko a ji farauta ka ji ana tallar ƙwaya, ana tallar wiwi, to shi ma duk muna son mu ƙoƙari mu kau da shi, mutane su zama komai zai same su a cikin natsuwa, cikin hankalinsu zai same su. To wannan insha Allah ta'ala a shirye muke wajen ƙara faɗakar da mutane kan su kula. Amma na faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba ko satin jiya, gaskiya jahilci yana cikin abin da yake jagoranci shiga irin waɗannan abubuwa. Don haka ina ba da shawara manyanmu da yaranmu su daure da Allah su rinka neman ilimi, domin na sha ma mutane uzuri cewa wani abin ana ne bisa rashin sani, amma daga lokacin da aka zauna aka wayarwa da mutane kai, to insha Allah ta'ala sai kaga an samu sauƙi. Mu dai yanzu a tafiyar mu kowa zai zama shaida, ko da ganin yadda muke tafiya, to zaka ga da sigari zai wahala kaga wani ya kunna. Ba zan manta ba, mun taro na zone na mafarauta, Allah ya ji kansu Kaura Fura, su Alhaji Alaba, su dan su a da Sabado gari, da su aka yi taron zone muka yi a Bichi. Abin da ya fi ɗaukan mu Alhaji Alaba hankali, yake ce ma ainihin ɗan Asabe Dogari, ya ce a'a Lufudi, wai ka kula da me na kula? Ya ce me ka kula? Ya ce duba, na zagaye duk taron nan, ni ban ga wanda ya kunna ko sigari ba, saɓani da guraren da muke zuwa zaka ga ana kunna wiwi, ana kaza, ana kaza. To wannan kaɗai shaida ce wanda gaskiya a sai mi ma Allah godiya. Kuma kullum so muke mutane su ma su zama mutanen kirki, a yi sha'awar su kamar yadda ake sha'awar mu. Wannan shine.
To masu kallon mu, za mu ƙara tafiya hutun da to masu kallon mu tare da sauraron mu, barkan mu da dawa a karo na kusan ƙarshe. Kafin mu karkare, bara mu dan duka duba wasu daga cikin saƙonni. Wannan saƙon ya ce, salam, ina kallon ku kai tsaye daga nan Warawa Tanagar. Don Allah, wani abinci sarki ya fi son ci a matsayinsa na mafarauci? Sako daga Hajiya Magajiya Tanagar.
To alhamdulillah, gaskiya dai yanzu duniya ba abin da nake so irin samu tuwon dawa kuma na datsa, a ce in samu miyar kuka ko miyar kubewa. To wannan abin yakan sa, musamman a yi na kanwa, to yakan sa in ci abinci fiye da ma yadda nake ci.
Ita ba mun tambayar da ta an ce mafarauta abincin ku daban ne.
To dai ta ji.
An ce abincin ku daban ne.
Na komai muna ci, ni kamar ni ba ni da zaɓi.
To abin sha fa?
Shi ma gaskiya ba ni da matsala, ina dai son musamman lemo apple, na fi amfani da shi fiye da kowane lemo in gashi.
Wannan maman Kairat ita ma ta ce tana maka fatan alkhairi. Ita ma dai ta nemi a gayyato mata.
Na'am.
To insha Allah za a gayyato. Na ga ana akwai wanda suke ta turo sako a gayyato musu mata, a gayyato musu mata. Za mu gayyato muku matan, sai mun shura da mazan, in yi su ma matan sai mun ba su dama domin su shigo. Ga wanda yake tambayar ɗazu maganar tsuma ta ɓangaren kirari, to gashi nan.
Wannan gashi ma shi, Allah ya ji kan mai wannan busa kahon dan babur, Allah ya masa rasuwa, a dan mutumin da maturi ne. Yanzu haka nan gashi nan kaga shi da da ƙaho, to shi ma ya rasu. Akwai Alhaji Isa Bauchi, shi ma Allah ya masa rasuwa, mutumin da maturi.
Wannan kusan duk ɗaliban ne.
Wannan gashi mai harba bindigan nan DPO Bala ne, wanda yake shi ne babban amini na. To ga Malam Nafi can, ga su Habu Kaska nan.
Taso da gudu Habu Kaska, taso da gudu Ado Arne, taso da gudu Inusa dan gidan Gali. Ba fa a yi sai an saba, ko an saba sai an daure. Ni ka taso, na taso.
A saurara.
Yes, I want the Jude. I want the Babra. I want the
Ku zo nan ku gani.
Gani, gani.
To da fatan masu kallon mu tare da sauraron mu sun nishaɗantu, musamman dangane da wannan kirari da abubuwa na bajinta wanda muka sanya muku, ba don kuma don a ci gaba da nishaɗantar da ku. Ana bayani kuma ga abin nan a zahirance masu kallo suna gani, da ma waɗanda suke bibiyan mu musamman a shafinmu na sada zumunta na Rahama Facebook, wanda kuma suna ta turo da saƙonni na fatan alkhairi da yabo da jinjina, musamman a cikin shirin Maza Gumbar Dutse, da kuma irin bajinta da kusan masu kallon mu suke kalla, wanda tare da Sarki Rabi Bichi. Sarki Rabi Bichi, gashi mun gangaro, sai dai kuma yanayi na lokaci wanda za mu ba da dama, tun da gashi ana ta ƙoƙarin shiri a tafi farauta, ka sai komai dare za a tafi farauta, kuma ni ma dai ina son ran zai shirya domin a tafiyar nan tare da ni.
Ka shirya ka Insha Allah muna
Baba ma yana son zai tafiya, shi ma kyamaraman ɗinmu da Adamu duk tare za mu haɗu mu tafi.
Alhamdulillah.
Amma kwana nawa za a yi?
Kwana 17 za a yi, amma dai mu kwana 5 za mu insha Allah mu dawo.
Ai mu yanayin aiki za mu yi kwana 5. Adamu, baba.
Gaskiya ne.
To za mu je dai mu gani, in muka gani sai mu dawo. To Sarki Rabi Bichi, muna godiya mutuka a bisa yanayi na hidindimu, amma aka shigo domin ƙara nishaɗantar masu saurare da masu kallo. Muna fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya sa wannan tafiya ita lafiya a dawo lafiya, ta inda za a ƙara dawo da masu kallo tare da saurare tsaraba sati mai sati na sama, yadda insha Allah za mu ƙara dora.
To Allah ya da.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, a madadin Sarki Rabi Bichi mai dawan Bichi da kuma Rabi'u Salman Bichi na Alamu Baba Gana sarkin dawan Bichi, da kuma Kabiru Sula Marwana Dan Muri, shi kuma Shamaki Kogari sarkin dawan Gogari.
Gogori.
Gogori, da kuma Ahmad Ciyaman Dan Gwarzo, Alhaji Wadari Fage, da kuma Abubakar Balaraba Dawano, da kuma ni kaina an rakiya na, musamman waɗanda suka ɗauka min wannan shiri da kuma wanda suke kula da shirin, wato Adamu da Baballe da Doguwa, duk fatan alheri gare ku kasance.